KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Wato Annabi ya ce an halatta mana wasu mushe guda biyu, al-hal, wato alhitu, maitatani wadda mani. To yana daga cikin maitatani ɗin nan alhitu, kifi, ko da ba a yanka shi ba, wannan sai a ci. Sawa'un ka kama shi da rai ne ko baka kama shi da rai ba, ka same shi ne wurin abin farautan ka ko da ka zo ya mutu, bai da buƙata da sai an yanka. Illakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum, saboda jin daɗi gare ku na yassare muku wannan, na hore muku farautan ruwa, ko da kuna harama da haji ko harama da umra ko a cikin hurumi ne, wannan na halatta muku ku ci gaba da farautansa, kuma bayi da mushe, ko ka kama da rai ko kar ka kama da rai, ko ka jefa abin sunka farautan ka kai bismillah ko kar ka yi bismillah, kai dai na so maka idan za ka ci bayan ka gasa ko ka dafa ko ka soya ka ce bismillah. Wannan shi ne abin da so gare ku. Walakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyarati, kuma na yi muku wannan ne saboda jin daɗi muku kuma don matafiya, saboda matafi yana da lalura. Tunda mutum yana da lalura, yana da buƙatan guzuri. To in ka zo ka samu kifi ko ka kama ko aka kama maka, ka yi bandan abinka ko ka soya abinka ko ka gasa abinka ko ka dafa abinka, ka ci abinka, ko kana harama da haji ko ba ka harama da haji, in dai naman ruwa ne. Amma malamai suka ce dabban da yake iya rayuwa a ruwa ya rayu a tudu, sun karhanta a ci shi ba a yanka ba, inda yana rayuwa a ruwa yana rayuwa a tudu. Amma idan rayuwansa ya fi yawa a ruwa ne, to wannan sun ce babu karhanci a kai. Amma in rayuwansa ya fi yawa a tudu, to wannan wasu malamai sun tafi a cewa irinsa sai an yanka shi ɗin nan. Amma akwai dabban da mafi yawan malamai sun ittifaqi sun tafi akan cewa haramun ne a ci shi, kuma mafi yawansa dabban ruwa ne, shine kwado. To wannan malamai da yawa sun haramtar da cinsa saboda waɗansu dalilai. Kuma idan malamai suka yi magana a kai kan ijtihadin su, ya kamata a diba musu, a yi musu ladabi, domin ba a kan son kansu ne suke yi ba. Saboda haka kenan to sun haramta ma a ci shi gaba ɗaya. Kama wasu suka ce to idan an kama ana iya a yanka a ci, suka ce a'a, ba za a yanka ba. Shi ne mafi yawa sun tafi akan haramcin a ci shi. In ma ta kama a ci, to yana da hukuncin dabbar ruwa ne, duk da ka gani mafi yawancinsa ya fi rayuwa a tudu ne, rabin rayuwarsa a ruwa, rabin rayuwarsa a tudu. To wannan shi ne. Wa lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Wa hurima alaykum, amma an haramta muku, ina nanata muku inji Allah, kar dai ku manta. Ba wai an yi maimayin magana ba ne, ana maimaitawa ne sai mutane su ji, saboda kar su an ce an halatta su ji a to shikenan, a ce haramta wanda aka yi kenan kwanakin bayan mu yi farauta kenan, an haramta wanda aka yi yanzu an halatta. A sai Allah ya dawo da maganar hurima alaikum saydul barri, amma an haranta muku farautar naman albarri tudu, wato ko zomo ne ko gada ko kazan na tudu, inda dabban daji ne wanda an ka halatta wurin farauta ɗin nan, to shikenan haramcinsa yana nan. Wa hurima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, amma yana jaddada muku na haramta muku farautar naman dabban da yake tudu a daji, ma dumtum huruman, in dai kuna cikin harama da haji ko umra, ko ma dumtum huruman, muddin in dai kun dawo kuna cikin harami, duka ɗaya ne. Ko kana cikin harami, idan kana cikin haramin Makka, ko ka ɗau niyyar umra ko baka ɗauki niyyar umra ba, to wannan kam an hana kai farauta. Amma idan baka ɗauko niyyar umra ba, baka ɗauko niyyar hajji ba, to in kana wajen kalkalin Makka, wajen haramin Makka, to wannan kana da damar kai farauta, ba a hana maka ba.
Wannan haramcin da aka yi idan kana da ihrami ne, amma cikin kalkalin Makka, ko kana da ihrami ko baka da ihrami, to wannan duka ba za a yi ba. Wani alaikum saydul barri ma dumtum huruman wattaqullah. Allah ce ina ne maimaita muku abin da faɗa a farko, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah nan allazi wanda ilaihi tusharuna, za a gargada ku gaba ɗaya ku koma a gurinsa gabansa ranar kiyama. Can inda ya ce la yabluwannakum Allah bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum li ya'lam Allah man yakhafuhu bil ghaibi. Wato zan jarabe ku da abin farauta, gashi wanda hannun kuma na iya kamawa, wanda da wuri sai ka yi gudu ka kama, ko sai ka samu abin harbi ka harba. To zai muku wani jarraba in ka muku shi har a ɗakunan ku, don in jarraba ku in ga mai jin tsoron Allah, wato ta ɓoye da bayyane, ciki da waje, don in jarraba ku. Ni kan na riga na san mai tsoron Allah. To shi Allah ya ce ku ji tsoron Allah fa, wanda idan kun saba kun ɓoye a cikin rumfunan ku ko a cikin bukkokin ku ko a hemomin ku kuka laɓe, ko ka shiga can daji ku kaɗai inda ba a ganin ku wani gefe, kun ɗauko harama da haji, ko cikin haramin Makka ne, kuka samu wani dutse kuka shiga a ciki, kuka kama wani abin farauta, kuka yanka, kuka gasa, kuka soya, kuka ci, to Allah ba ya sani. Ku ji tsoronsa ba. Kuma allazi ilaihi tusharuna, za a gargada ku zuwa ga Allah gobe kiyama. Kuma idan aka gargada ku gurin Allah ɗin nan, shi Allah ya san kayi ko baka yi ba, zai maka hukunci akan abin da ka aikata ɗin nan, sai dai idan ka tuba masa. Allah ya mana gafara.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. جعل الله الكعبة, shi batun haramar da nace idan kuka yi ɗin nan da hajji ko da umra, ko idan kuna cikin haramin Makka ɗin nan, abin da yasa na haramta muku ku yi fada ko ku yi farauta, domin idan kana cikin haramin Makka, wato ko da mutum ubanka ya kashe, ko ɗanka, ko wanka, ko ƙaninka, ko matarka, ko shugabanka ya kashe, kana neman sa ka kai shi a masa kisasi, kazam kuna cikin dawafi sai ka ce la gashi Allah gwada mini, to kar ka taba shi. Ana yana da inci, tunda ɗakin kai bawan Allah ne, shi bawan Allah ne, ɗakin Allah kuke, to sai ka rabu da shi, ba za a taɓa shi ba, ba za a ce o ai a bar shi tunda zai je hajji ko zai je umra, ku bari sai mun je can mu shirya da gwamnatin ƙasar nan ta kama mana shi a cikin harami. A'a, sai dai a kama ka airport ko a wani wuri, amma idan ka shigo haramin Makka za a barka. Amma duk da wasu mazhabobi sun tafi akan cewa ba za a kama shi din ba, amma za a sa ido gare shi. Idan ya fita ya bar garin Makka, a sa masu security suna fita kalkalin Makka sai a damke shi. Wannan shine hukuncin da suka tafi a kai. To ita Makkar Kabar da aka ce, to ai daraja gare ta, shi kewayen garin ya samu daraja ne saboda Kabar. Ita ko Kaban ta samu darajar ne saboda wanda za a kawo wurin, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce to ya Allahu al-Ka'abata al-Bait al-Haram qiyaman lin-nas. Shi Allah ya sanya wannan Kaba ɗin nan, wa abin da yasa aka ce mata Kaba saboda ta zama alƙiblar kowa, kowa yana so ya fuskanto ta domin yayi ibada, kuma Allah ya masa gafara. Ya Allahu al-Ka'abata, Allah ya sanya Kaba din da muke gani Baitul Haram, ɗaki ne mai alhurma mai daraja. Shi yasa aka hana ko dabba take cikin wurin, an hana ka kama ta ba. Ko waɗannan abin da kuke gani, ko hamzaye ne da kurace, duk wanda ka kama nan ka kashe, to za ka biya ta. Idan ko ka laɓe ba a ganka ba, za ka biya ta a lahira. Kuma ko ba a ganka ba, sai ƙoƙari ka gani, to yanzu in za a sai ita za ta yi nawa? Wannan za ta yi 5,000. To sai ka sai abincin 5,000, ka kira miskinai wanda suke a nan, sai ka rabar musu. Wannan ka bashi kanka, idan ka je lahira baka da matsala. Amma in baka yi haka ba, to lalle akwai matsala. Ko da abin hawa ka kade, in dai da gangan ne, Amma in ba da gangan ba ne, to wannan shine hukuncin wa man ada fa yantaqim Allahu min, wanda ya koma wato yi da gangan kenan. Wasu fassara shi akan wanda yi da gangan, amma inda kuskure ne to wannan kama yi masa gafara. Ya Allahu al-ka'batal baital harama qiyaman lin-nasi. Allah ya sa Ka'aba ɗin nan ta zama daki mai alhorma. Me yasa? Saboda ya zama qiyaman lin-nasi, wato wuri ne wanda zai tsayar da ibadar bayin Allah, kuma ya tsayar da rayuwar bayin Allah, hankalin su haɗu wuri ɗaya. Shi yasa na sa Ka'aba ɗin nan duk shekara na ce na wajabta wa addin fin nasi bil hajji ya tuka rijal wala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Dan ku zo ku halarta, na gabashin duniya ya taho, na yamma, na kudu, na arewa, a zo a haɗu gaba ɗaya. Takamar ka kuɗi, kaga wanda ya fi ka kuɗi. Takamar ka ilimi, kaga wanda ya fi ka ilimi. Takamar ka tawali'u, kaga wanda ya fi ka. Takamar ka kyawu, kaga wanda ya fi ka. Takamar ka ƙarfi, kaga wanda ya fi ka. Takamar ka rashi, kaga wanda ya fi ka. Takamar ka dambala, kaga wanda duk dai Allah ya haɗa mu ɗaya, mutane da aljanna, kowa zuwa yake. Ke za ke so duk wanda gani ka girmama shi, baka sani ba kila wani babban mutum ne, domin an daidaita mu ya zama kiyaman linnas, matattara wa jama'a wanda za ta tsayar da addinin su, ta tsayar da hankulansu a wuri ɗaya, da kai da shugaban ƙasar ku, da gwamnan jihar ku, da mai kuɗin ƙasar ku, da basaraken ku, kowa daga zane sai mayafi ko hula babu, ba ka iya gane shi sai dai idan da ba ka riga ka san shi. An zama ɗaya, kamar dai ranar da za ta da mutane cikin kabari a busa, kowa ya tashi, daga kowa sai maɗaurinsa da kafaninsa, haka za a tashi. Ya mallin nasi wa sharar harama wal hadiya wal qala'ida. Kuma na sanya bayan wannan da ake da shi kiyaman linnasi wa sharar harama, kuma na sanya wata mai alhorma, na fidda shi, na ba ku dama ku yi wannan domin darajantar da kanku. Domin akwai watanni guda huɗu wanda ko kamin musulunci ya zo, su Larabawa sun ɗebe waɗannan watanni cewa ba a yaƙi. Duk yadda kuke yaƙi, kuke gaba tsakaninku da juna, to ba za ku taɓa su cikin wannan wata, shine watannin hajji ɗin nan, Zulqa'ada, Zulhajji, sai Almuharram, sai Safar, Mudar wanda yake shi kadai ba tsare yake ba. Zulqa'ada, Zulhajji, Almuharram suna jere, sai shi wancan Rajab. Wannan watanni ne wanda duk yanda ake fafatawa, ake buɗe wuta, ana yawo da takuba domin a yaƙi. To idan wannan watanni suka kama, to an bar fili sake, kowa ma yake inda za yana, ba ka tsoron komai, ba wanda zai taba ka, saboda amincin da aka samu. Sun yi yarjejeniya da wannan ne domin su samu watannin da za su je su yi kasuwanci, su yi noma ko su yi nema, ko a sai ziyartar yan uwa, a zauna dai a huta, ba a tunanin komai sai kawai abin da mutane suka sa a gaba. Amma sauran watanni idan waɗannan suka wuce, ko ina mutum yake yana cikin fargaba, hannunsa a gaba, ko ya haɗu da makiya ko kada ya haɗu da su. Ya Allah al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wa shahr al-harama wal hadiya wal qala'ida. Kuma Allah ya saya hadayan nan da ake zuwa da ita wurin Makka domin a yanka, domin ayar har watan da muka fito, hal la yablu wannakum Allah bi shay'in min as-sayyi tanaluhu aydikum wa rimahukum ɗin nan duka mafi yawa sun tafi akan cewa an sauke shi ne tsakanin zowar manzon Allah wannan umra ta farko da kuma umratul qada'i ɗin nan. Sun ce umratul qada'i ne aka sauƙi wannan aya din. Wal hadiya, da hadiyoyi, domin sun riko dabbobi da raguma da timakai wanda za su yanka hadaya idan an gare umra. To wannan dabbar hadaya na sanya ta dabba ce mai alhurma, karkata ba. Saboda ko yanzu dabbar hadaya in dai ba shine Allah ya ce hatta yablugha mahillahu, sai hadayar ta kai inda za a yankanta. To dabbar hadaya ka tare ka kama, to an hana. Shi yasa aka sauƙi ayar da muka karanto a baya, wanda su waɗancan da kafirai suka tare suka yanke, to sai gashi sun haɗu da kafirai dabbobinsu, ga su za zo hajji irin nasu hajji, amma ga raƙuma sun zo da su. Waɗancan da suka yi rashin lafiya ɗin nan suka kame raƙuma, bayan annabi ya ce su je san su sha baulinsu da nonansu, suka sha suka warke.
Sai suka gargada dabbobin mutane, wannan raƙuma suka tafi su da su. To sai gashi an haɗu da su kuma daga baya an haɗu da wasu dangin su, domin waɗannan duk an hukunta su ne. To da aka ga wani dangin su da raƙuma, sai ka ce waɗannan ai raƙuman mu ne, su ko sun yi musu takalidi na hadaya, za su je da su wurin yanka a Makka. Allah ce kar a taɓa, suna da alfarma. Wal hadiya wal qala'ida, da kuma abubuwan da ake rataya wa dabbobin hadaya ɗin nan. Abin da za ake rataya musu wani abu ne zama alama, ko da ta kuce ko ta bata ko ta yi wani abu, to in ka gani sai a gane na hadaya ne, dabban nan na talakawa ne. Sai ka zo ka kawo inda za a yanka, a yanka sai a ci. In ma kun haɗu da irin wannan, in dai ta kawo nan Kaba ɗin, idan kuna jin yunwa dama kayan ku ne, to an ba ku dama ku yanka, ku gasa ko ku dafa ko ku soya ku ci abin ku, dama kayan hadaya ne. Shi yasa ake masa alama, a rataye masa takalmi ko a ɗan yanke wani gashi, kamar yadda ka san dai masu sayan dabbobi suna sanya wa dabbobin su alama. To alaman da aka sa ɗin, kar kuma da ita abin wasa. Kusa ai wannan takalmi da aka rataya bari mu cire, mu cire, ko wannan dan kwali, ko wannan abu da aka rataya ma wannan, ko wannan igiya ta alamar hadaya ce, to bari mu cire wannan alama. Allah ce kar ku cire, wannan abu ne mai daraja. Man yu'azzim sha'irar lahi fa innaha min taqwal qulub. Domin da an buɗe hanya an ba da dama, to zai ba da damar su ma a tare su kenan a saci. To yasa ko abin da aka rataya musu Allah bai yarda taba ba. Wal hadiya wal qala'ida, jalla ka'batul baitul haram qiyaman lin nas wa shahrul haram wal hadi wal qala'ida dhalika lita'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Abin da yasa ne hakan nan nace muku haka dan in gaya muku zalika, wannan abin da yasa na kawo muku wannan hukuncin nan, lita'lamu, dan ku san anna Allah, haqiqa Allah, ya'lamu, yana sane da ma fi samawati, duk abin da yake cikin sama, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa, duk Allah yana sane da shi. Saboda haka dabbobin da kuka gani Allah yana sane da su, ya san ko na wane ne, kuma ya san niyyarsa da su. Saboda haka kar a taba, kuma wanda ya taba ɗin nan to Allah ya sani. Ma fi samawati ma fil ardi wa anna Allah, kuma ku sani haƙiƙa shi Allah alimun bi kulli shay'in, bi kulli shay'in alimun, alimun masani ne Allah bi kulli shay'in, akan komai da komai, ba abin da yake boyewa masa, tabaraka wa ta'ala.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Ilamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Allah ce ilamu, ku sani fa, ina gaya muku, kar ku je ku kuskura ku saba mini. Na gaya muku Kaba na mai da ita wuri mai alhorma. Kar ka je Kaba kai sata, sata ko ina ma haramun ne, to balle a can nan kam in kai laifi an ce lillinka, kai ba lillinka ba. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Ko tunani kai ga ce a ai bari ka gani, in dai Allah ya samu ka kare hajji lafiya lau, wance ba ta zo nan ba harami, ta zo Makka, ai sai mun yi kaza, mun yi kaza, za mu kama ɗaki, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. To kana tunanin wannan, to an rubuta maka kayi nan ne kawai za ka samu wannan mugun abu da kayi tunanin sabo, to sai a rubuta maka. To balle idan kai sabon sai a lillinka maka. Ke za aka hana cintuwa ma, cintuwa ma ka ga abu cintuwa ka ɗauka an hana. Ka sani ne sa aka hana? Don idan an halatta yi cintuwa, tunda ga komai a zube, kuɗi a zube, baka da taguwa, baka da wando, balle ka yi aljihurin boyewa, ga ka sake daga zane sai maɗauri, ga mutane da dukiya, dole a aje kuɗi domin a samu abin da aka ci. Kuma mafi yawa bako tare da guzurinsa yake. To idan an halatta a yi cintuwa, to wani zai ga alamar kuɗinka suna neman zubewa, sai ya lallaba, sai ya ƙyale ka, sai kana can kana tafiya, kila kana dawafi ko kana sa'ayi, kana sassaka, sai ya bi ka hankali kwance kana sassaka, shi ko sai ya sassake ka. Wato suna zubewa sai ya kwashe, tunda an halatta. To yasa aka hana in ma ka gansu a kasan kar ka ɗauka, sai dai in ka san mai su za ka ba shi ko ka yi cigiya. In ka ɗauka wa kanka kuɗi a maka kayan tsintuwa ko takalmi ko wani abu, to hakika ka ɗauka kanka bala'i ba. Dan wannan laifin malamai sun ce ba san iyakar girman wannan laifi ba wanda kai wa Allah ɗin nan. To shi yasa ma aka hana zina, wato ba wai zina ba, ko zama da iyalinka ma, matanka na aure an hana. Shi ma ka san dalili? Ai saboda kowa gashi kamar tsirara, namiji tube daga takuwa, daga zane sai madauri, jiki buɗe. In ka je wurin dawafi na dawaful kudumi, an ce hamuta ma ka buɗe na wannan gefe ka saki, Ga komi zube, namiji babu wando, ga madauri. To idan an halatta cewa maza su yi zaman aure da matansu, an buɗe ƙofa kenan. To saboda haka kwata-kwata an rufe ƙofa, ko turare ba za a saka ba, sai dai a zauna da warin ma, ba da kai wanka da sabulu mai kamshi ba, saboda kar ya motsa shawa, domin jiki a buɗe. To an halatta a yi zaman aure, to an buɗe ƙofar lalata kenan, a yi shawar wani abu wanda bai halatta ba. To yasa Allah ya haramta. Zalika la ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Ilamu anna Allah shadidul iqabi. Ku sani ba, hakika Allah mai tsananin ukuba ne, wato ukuba a azaba ta ramuwar gayya. Ya ce kar kai farauta, ya ce maka in ka ɗauko harama da hajji, ko a daji kar ka taɓa dabbobi, ko a gari na karkalin maka kar ka taɓa. Ya hana ma in ka ɗauko harama da hajji ka sa turare, ka ɗebe kumba, ka yi aski, ka rage gashi, ka yi kwalliya, duk ya haramta maka, ya hana wannan. To idan ka yi fa, ina so in gaya muku, in ji Allah, li ta'lamu, don ku sani fa, idan kuka saba mini, Allah ba shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne na ramuwa ta gayya na duk wanda ya masa gayya. Wa anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Wa anna Allah ghafurur rahim. Kuma hakika shi Allah mai yawan gafara ne ga duk wanda ya masa sabo. Duk da ya faɗi wannan fa, to amma idan kai ka tuba masa, to mai gafara ne. Can da ka yi farauta baka san ba a yi ba, sai ka sani yanzu, sai ka tuba ma Allah, to Allah ya ba gafara. Amma in ka sani, ga sakayya can wanda aka ce ka yi, ya kuma bihi zawai adlin minkum alayan baligal ka'bati aw kafaratu ta'ami masakin aw adla zalika siyaman li yuzuqa bala amrihi. Wannan an riga an yi wani wannan hukunci na la shi ligami. Wa anna Allah, kuma ku sani Allah ghafurur rahim, mai yawan gafara ne wanda suka tuba masa dan suka yi masa laihi, rahimu ko mai jinkai ne, mai tausayawa ne. Allah ya muna gafara ko Allah ya ji kanmu.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma ala rasuli illa albalag wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Ma ala rasuli, shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne Muhammadu, wannan dokoki duka ya riga isar, ya gaya mana abin da yake da kyawu mu yi. Wa lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara hurima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Wannan ya gaya mana ga wanda aka haramta, ga wanda aka halatta. To ma ala rasuli, ba abin da yake wuya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan babban manzo, illa al-balagh, banda ya isar. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar. Hajjin bankwana da ya kira mutane ya ce, ibadallah, ku zo anni manasikakum, bayan Allah ku zo in nuna muku, ku zo kusa da ni ku ga yadda ake haji, yadda ake aiki haji. La'alli la alqakum ba'da hajji haza ko ba'da ami haza. Yana yiwa bana koma haɗuwa da ku irin wannan wurin bayan yau ɗin nan, wannan haduwar da muka yi. Da ku zo ku ga yadda ake yi, ku kuma ku koya ma waɗansu. Kuma Allah da iko, tun wannan ranar manzo Allah bai koma zuwa Arfa ya hau Arfa ba ko yayi dawafi. Shine dai hajjin bankana annabi sallallahu alaihi wasallam, hajji dai bai taba karawa ba. Amma dai umra yayi kamar biyu ko zuwa uku ma sallallahu alaihi wasallam, da waccan umratul qada'i, da waccan da yayi, da kuma an ce ya koma dawowa bayan ta Fatu Makka din, idan abun ya tabbata. Allahu a'lam. Ilamu ma'ala rasuli illa albalagh, ba abin da yake waye ga annabi wannan babban manzo illa banda albalagu ya isar, kuma ya isar. Da ya zo ya hajjin ban kwana ɗin nan, aka sauka masa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan sallallahu alaihi wasallam. Ya daga hannu yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ce jama'a, na ida muku manzancin da aka turo ni da shi. Wanda suke nan suka ce ka iyar ya Rasulullah. Yace liyabluga shahidu minkumul ghaib, dan wanda yake nan ya isar wa wanda baya nan. Shi yasa abin ya kawo muna gashi nan, mu ba ma nan a lokaci, amma wanda suke nan ne suka iso muna, su ma suka ida mu wasu, suka ida har abin ya kawo muna. Sai daga hannunsa ya ce Allahumma shahad, Allah kai shaida, dan kar aje lahira su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah ba wanda ya zo mana min bashirin wala nadhir ma ja'ana. To Allah ka shaida, su kan sun san na ida musu manzanci kuma sun riga sun faɗa. Ma ala rasuli illa albalag wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah yana sane da ma tubduna, abin da kuke bayyanawa, abin da duk kuka bayyana, kamar in tuku ma fi sudurikum aw tukhfuhu ya'lamu Allah, ko kuma yuhasibukum bihi Allah. In kun bayyana abu ko kun ɓoye, Allah yana sane, ko Allah zai muku hisabi da shi. Duk da yana riga in ka bayyana, to wanda ya san bayyane ya san ɓoye, ai ka ga bayyane min babi aula kenan. Baka faɗa ba ya sani. Kaji Annabi Isa ya ce wa unabbiukum bima takuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Mu'jizar Annabi Isa ce, ya ce zan gaya muku labarin abin da kuka ɓoye a gida. Ka ɓoye yan karan kuɗi, sai Annabi Isa ya ce kana da dinari kaza ko miliyan kaza a wuri kaza ka ɓoye su, kuma ya tabbata. Ka zo ka ci abincinka kana shafe baki, sai ce ga abin da ka ci ɗazu, sannan gobe ga abin da za ka ci, za ka ci kaza, kuma ya tabbata haka ne ka yi. Ka gani wannan kenan. To duk wannan mu'jizoji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi su, ya bayyana su a zamanin sa, fiye da su ma ya nuna. Ma ala rasulil balag wallahu ya'lamu ma tubduna. Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumuna, da abin da kuke boyewa, abin da kuka bayyanar da wanda kuka ɓoye, to duka dai Allah yana sane. Dan haka dai kai musulmi hannunka mai sanda, ka ji abin da ma ka ɓoye Allah ya sani, balle wanda ka bayyana. To amma duk da haka malamai sun ce mutumin da yake boyewa ya yi sabo, ai ya fi wanda yake zowa a fili yana mubaraza da sabo. Zan ce wannan mai a fili ya fi shi dama dama, domin mai a ɓoye, wanda yake a ɓoyen nan sun ce ya fi dama dama, ya fi wanda ke bayyana wa a fili. Domin wanda yake a ɓoye kaga bai yi ba, balle ba a gani ba, balle wani ya ga to wani ma yi kaza bari in yi, kuma kaga akwai alamar rashin kunya. Amma da yake yi a ɓoyen nan to ya dan fi dama dama ta ɓoye wanda suke, amma duka ma na kirki ba ne. Wanda ya fi su wanda ba ya yi, wanda ya fi su wanda ko tunanin ma ba yi. Domin wanda yake tona sabo, to wanda baya tona sabon ya fi shi, domin wanda yana tunawa yana yi wa shi ne ingiza shi. To wanda yake ɓoye sabo, malamai sun ce ya dan fi daraja bisa ga mai bayyana sabo. Kaga ne mai bayyana sabo, wasu kana yi su la'ance ka, bayan sun la'ance ka mutuncin ka ya zube, bayan mutuncin ka ya zube kuma wato asirin ka ya tono an gani. To shi yasa ma idan kai sabon ka ka kare, ba za ka zo Allah ya tuwa maka ka ce kai je mun sha banza, wai jiya da muka yi kaza muka yi kaza. Ko da ka tuba ma daɗi ya ɗauke ka, an hana ka zo kana yin ah sanda muna kurciya, kai malam ai mun sha abu, ai lokacin satar wuri, ai mu sanda muna sata muka yi sata, don mu za mu je mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza mu yi kaza. To wannan ba a son wannan dabi'a, ka ɓoye maganar kwata-kwata, kar ka bayyana, domin wannan kamar kana nuna wa Allah ka yi waya ka isa yanka. Ko kuwa sanda muna banawa, kai malam ai yanzu banawa ake yi ko shegantaka, ai mu sannan idan muka kama ɗaki mu yi kaza, mu kama yan mata mu yi kaza, wannan ko yan iska wanda ba san abin da suke yi ba, to wannan duka ba a faɗa. Kai dai ka tuba, ko tunawa ka daina yi, ka daina yi. To amma wanda ya abin sa ɓoye, to kaga wani bai gani ba balle ka koya masa, kaga wani bai gani balle mutuncin kai tuɗe, kaga wani bai gani ba balle ya san ashe kai mutumin banza kake, daga kai sai Allahnka. To sai ka lallaba daga kai sai Allahnka ka tuba masa. To wannan ya fi maka sauƙi bisa ga ka bayyana shi. To haka istighfarin ma an fi so ka ɓoye shi ya fi ka bayyana shi. Ka duk ibada in ba na farilla ba, an fi so ka ɓoye shi bisa ga bayyana shi. Wallahi ya ma tubuna ma taktumun.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
La yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith wattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, na gaya muku ga haramun a fili, ga halal a fili, kowa riga ya sani yanzu. Kuma yanzu duniya ma ta bayyana, abu ya bayyana a fili, duk mafi yawan mutane kai ko kafirai sun san abin da yake haramun. Dan ko kafiri ya san dai ƙarya ba ta da kyawu, ko kafiri ya san cin amana bai da kyawu, sata ba ta da kyawu, zina ba kyawu. To ko kafiran ko da suke shan giya, wanda suke shan giya su ma san shan giyan nan bai da kyawu, amma akwai abin da suke gani yana da kyawu, wai kamar cin alade, cin kare, su a wurin su gani suke ba komai ba ne. To wannan ai wani abu ne daban, amma mu shari'ar mu ta riga ta haramta. To duk mafi yawan abin da aka haramta mana ɗin nan ya haramta musu, kuma su ma sun riga sun sani.
Wala sawal khabisu wa tayyib. Allah ya ce ina gaya muku kullum, ina jawo hankalinku, ina cewa ku je ku nemi halal, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci halal, ku aikata halal, ku daina cin haram, ku daina aikata haram. To ka tambaye su ya Rasulullah, ka gaya musu, ai sun sani la yastawi al-khabith wa tayyib. Al-khabith mummuna, kun san baya ɗai da abin da yake kyakkyawa halal. Ai kun san abin da yake halal baya ɗai da haramun. Yanzu aure ba halal ba ne? Aure halal ne. To zina ba haramun ne. To dan Allah, da aure da zina, da Allah wa yafi sauƙi, wa yafi daɗi? Shi dai zina koda wacce ce zaka shirya da ita a yariyanka a ɓoye, ko komi rashin mutuncinka ba ka so su sani, ba ka ƙaunar wasu sani. Amma aure kai za ka dinga bayyanawa da kanka. To Allah jama'a, ina ɗaurin aure, to Allah ka gaya wani ina ɗaurin aure, ina gaisa ɗaurin aure. Amma harkar lalata ba ka gaya masa cewa ina kaza, ina kaza, duk lalin duk shaidar ka ba za ka yi wannan ba. Khabisu kenan. Sai mummuna baya taba zama da abin da yake wato abin da ba mummuna ba. Kuma haka kyakkyawa baya taba zama daidai da abin da ba kyakkyawa ba. Yanzu misali kaga ko da yake akwai khabisu wato shar'an, akwai habisu ɗab'an, ɗab'an khabisu ne. Sannan akwai abin da yake shar'an ɗayibu ne, amma wato ɗab'an wato ɗabi'u ne. Ka kamar daddawa, kaga shar'an halacci, ɗayibu ce, amma ga ɗabi'a ai ba ta da kyau, saboda warinta ma ba daɗi. Yanzu ko giya in ka duba ka gani gata, kaga ita ɗab'an wa shar'an duka habisu ne. Ga ɗabi'a warinta ba kyau, sannan ga shari'a ba ta da kyawu. To amma in ka duba yawu, miyau ko majina, kaga ɗab'an habisu ne, amma shar'an ɗayibu ne. Kaga majina yanzu dan duk ta cika maka taguwa, wannan ba a cewa ba za ka yi sallah da ita ba. Amma a ƙa'idar ɗan adam wannan habisu ne, ba kyawu. Kaga yawu duk su cika maka riga su da lalata wanka da kaza, kana tafiya yawu na zuba, wani ma iya gani zai kau da kai ne ya daɗe hanci, ko da ba su da wari, saboda ɗab'an ga ɗabi'a habisu ne, amma shari'a ɗayibu ne. To wani abubuwa akwai su da yawa. Sannan akwai inda za a haɗe ya zama ɗab'an wa shar'an ɗayyiban, sannan ya zama ɗab'an wa shar'an khabisan, kamar kashi. Kaga ɗab'an khabisu ne, da yanzu da wani yayi kashi wurin can, ko gani ma sai ya daɗe hanci, sai ya ce Allah ya dace wanda ya wannan, ko ji wani mugu da Allah ne, ko wanda ka gani sai ka daɗe, ko ma mutum ya shigo da warin kashi, to ko ba ka yi masa magana da yi, in kana jin nauyinsa to za ka daɗe hanci. Yau kaga za ka daɗe hanci, za ka ji nauyi, to ɗayan biyu dai za ka bar wuri, ka yi dubara kamar kana zo ka canza alwala ka bar masa wuri, saboda ya zauna ba ka iya daɗe hanci kawai kai cewa tashi, saboda khabisu ne. Khabisu ne ɗab'an, kuma habisu ne shar'an. Haka fitsari, haka jini, khabisu ne ɗab'an, khabisu ne shar'an. Wala sawal khabisu wa tayyib. Allah ya ce to ai da mummuna da kyakkyawa ba sa ɗaya, ko magana kyakkyawa da mummuna ka san ba sa ɗaya. Wanda ya gaya ma maganar ƙwarai, kai ka san da ƙwarai ya gaya maka, ya zage ka, ka ce Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri, kai ka san Allah ya baka haƙuri ɗayibu ne. Amma kai ka san da ya zage ka, shi kansa da ya zagi ya san khabisu yayi. Yasa Allah ya ce al-khabisatu al-khabisu, mummuna maganganu miyagu, to miyagun mutane ke yi, amma maganar ƙwarai to mutanen ƙwarai suke wannan magana ta ƙwarai. Saboda haka halin ƙwarai mutanen ƙwarai suke yi, mugun hali mutanen banza suke yi. La yastawi al-khabith wa at-tayyib walau ajaba kasatul khabith. Ko da yawan mummuna ya burge ka, duk mutane su taru, duk gari ya zama in an kasa su kashi uku, duk kashi biyu mutanen banza ne, amma kashi ɗaya ne mutanen ƙwarai. To kula da kashi ɗayan nan mutanen ƙwarai, su da ba su da yawa, su ne suke birge Allah. Walau ajaba kasul khabith, ko da mummunan ya burge ka. Haka a wurin sana'a, ga miliyan 30 haram zalla ko ba mai ganewa, amma ga miliyan 1 su ne halalin ka daidai. To da miliyan 30 da miliyan 1 wa yafi yawa?
Ai miliyan 30 ba a ko gama su da miliyan 1. To sai ɗayan nan ya burge ka bisa ga miliyan 30 na haramun. Walau a ajabaka kasratul khabisi, ko da yawan mummunan da ya burge ka, to bai burge Allah ba. Kuma yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Dukiyar ƙwarai sai Allah ya sa mata albarka, amma muguwa sai Allah ya tsire mata albarka. Har sukan ba da misalin albarka, aka ce misali, Shehu Ibrahim yake ba labari, yake cewa wato ku yi ƙoƙari a cikin dukiyar ku ku nemi halal saboda ta samu albarka. A cikin harkokin ku ku tsaya ga halal don ya samu albarka. Yace ita ko albarka idan ta samu ga abu, to baya ɗaya da abin da babu albarka. Yace bari in ba ku misalin albarka. Yace yanzu ga timakai nan ana haihuwa. Yace yanzu tunkiya idan ta haihu da yawa, wanda za ta haihu ɗa biyu zuwa uku, ai haka ne. Idan tunkiya ta haihu kuwa unguwa abin kallo ne, ko ta zure biyu, amma al'adatan kwara ɗaya. Amma da cikin tumaki 10 da wahala ka ga wato guda biyar suna haihuwar biyu, sai dai na ɗaya. Amma cikin 10 da wahala ka samu ɗaya mai haihuwar uku, kuma sa haihuwar kuɗin da wahala duka su miƙe, yana da wahala. Yace kun ga ana haihuwansu da yawa, to guda ɗaya, biyu, uku, in an haifa da yawa su kai uku, amma ɗaya shine normal wanda aka fi sabawa. Yace to amma kullum ana yanka su ana ci. Yanzu garin nan ba ka iya kirge tinkiya ko rago ko akuya wanda aka yanka ko a mafauta wurin Sarkin Fawa, balle a gidaje na mutane da masu haihuwa da masu suna da masu biki da masu wani harkan alheri, baka san iyaka ba. Sannan da wahala ka samu gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar babu tinkiya ko rago, ya karamta. Sannan in ka je daji ga garke nan na tumaki, garke na awakai ga sunan, kuma kolin su guda uku, kuma yanka ke ana ci. Sai to Allah ya samu su albarka. Ya ce amma ka ɗauko kare, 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 sai a haihu ɗa 12, 13. Ka taɓa ganin kare ya haihu ɗa ɗaya? Babu. Ɗa biyu, uku, babu. Amma karamcin haihuwar kare ɗa biyar, daga nan shida, bakwai, takwas, har 10, ya sake da nanna da yawa, saboda akwai yayin da yawa, ko wani yana da inda zai kama ya sha. To kuma yanzu duk garin nan in ka duba sai ka ƙirga gida 10 babu kare, fiye da 10 babu kare. Sannan yanzu ka gaya mana kare nawa aka yanka a garin nan a gidan Sarkin Fawa? In ya yanka kare a yau fa mahauta akwai aiki yau kam, shi kam sai hukuma ta kama shi a nan da yakan ƙasar mu ta musulunci, hukuma za ta kama shi. Sannan yanzu akwai gidan da aka yanka kare aka yi zanen suna da shi? Akwai inda aka yi biki da shi? Akwai inda ya harka aure da shi? Akwai wanda zai yanka ce bari in yanka karen na gidanmu da makwata mu buɗe baki da shi? Babu. Amma ka san iyakar gidan da aka yi zanen suna da rago ba ko tinkiya. To zu ka ji mamaki, ba a cin su a shari'a musulunci, kuma ba a son su, ba a yanka, ba a dafuwa, ba a buki da shi. Sarkin Fawa ba a yankawa, amma kuma suna haifuwar 'ya'ya da yawa. Sannan ba ka zuwa daji ka ga garken su yadda ake kiwon garke na tumakai ko shanu ko raƙuma, babu. Je ka san dalili, su an ɗebe musu albarka ne. To shi yasa ita albarka ake neman ta a cikin komai, komai ka nemi albarka a cikinta, a cikin ibadar ka ma ka nemi albarka, a cikin komai ma ka nemi albarka. Saboda wannan khabisu ne, la sayul khabisu wa tayyibu walau ajabaka kasrul khabis dalika ta'lamu wattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihuna. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albabi, ya kuma abuta hankali. Kullum kuna jin ina ce muku ulul albabi, ulul albabi. Kuma na faɗa muku ulul albabi ɗin nan alladhina yazkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lil zalimin ansari. Ulul albabi ɗin nan, to ku ji tsoron Allah, ku zama cikin ulul albabi. Ya ulul albabi da ku muke magana, masu ƙwayar hankali, balil lubbu lubbul lubbi ma za la'allakum tuflihun. Haƙiƙa idan kun ji tsoron Allah ba za ku ribanta a duniya, balle ba a lahira, ku ne da abin ku Allah ya ba mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
La tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah yana kira mu da kaji an ce alladina amanu, kai ƙoƙari ka saurara da kai ake, sai dai idan ka da kanka. Ya za sura take madaniya, ka ji ana alladina amanu a Madina aka sauƙi sura ne ko wannan aya ne. Ya alladina amanu, ya ku masu imani, Allah ya sa mu a cikin su. La tasalu, karku tambaya, dinga tambaya an asha ga wasu abubuwa wanda ba a yi muku hukun bayanin su ba. La tasalu an asha in tubda lakum, idan aka bayyana muku hukuncin su, wato tasuku zai bata muku rayuwa. Wa in tasalu anha, kuma idan kuka dage kuka dinga tambayoyi ga irin waɗannan abubuwa din, kuka tambaya hina lokacin da yunazzalul qur'anu ake saukar da alqur'anin nan, tubda lakum, za a tasukum, abin zai bayyana muku kuma ranku ya ɓaci. Wato dalilin saukar ayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun sani dai kamar da kowa ya sani, shine annabin mu, shine shugaban mu, shine jagoran mu, shine alƙiblan mu. To kuma ya riga ya faɗa, ya ce ku daina tambaya na abubuwa da yawa. Idan kuna tambaya fa, wato ya ce ai mutane suka gabace ku nan an halaka su ne saboda kasarati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, yawan tambayar su ta kwakwaf ta yawa. To annabi ya hana wannan. To sai wata rana sai annabi ya fito, ya fito sai wani mutum ya zo ya same shi. To shi wannan mutumin ana to sun fara tambayar sai, ya Rasulullah, suka ce masa alhajju wajibun fi kulli ami, haji da ka ce ai haji, shi duk shekara ai hajjin nan wajibi ne? Sai annabi ya ƙyale, ya ce musu komai ba. Sai wani sake tambaya, duk shekara dole ne a yi haji? Sai annabi ya ƙyale. Wani ya sake ya ce, ya Rasulullah, duk shekara dole a yi haji? Sai annabi ya ƙyale. Sai wani tabi, ya Rasulullah, me yasa ka ƙyale? Ya ce to da na ce na'am da ya zama dole duk shekara sai an yi hajjin nan, don Allah zai sauko aya ya wajabta ya ce dole sai an yi, shi yasa na ƙyale. Shi yasa annabi yana son wani abu ma ya bar shi saboda tausaya mana, don in yana yi za a wajabta da shi, kamar sallar duha da ya dage yana ta yi akai ɗin nan za a wajabta mana ita. Bayan ka sallar asuba ya ce rana ta yi hatsi ka koma kai bayan ka tafi gona ko kasuwa, azhar ma ta kai mutane wasu ko ina, balle a koma yi ƙarfe 9 ko 10 ka sake wani sallah, kaga akwai lalura. To shikenan an kare wannan. To akwai wani mutum shi ko dama cikin sahabbai suna dan wasu na musulmi ne kam, kuma sahabi da kirki, amma suna dan tsangwamar sa haka, suna dan nesa nesa da shi, don suna dan nuna kamar ka gan shi ubansa ba ubansa ba ne, ba shine ubansa ba. Sai ya zo gaban abin ya dame shi ba, sai zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zo ne kamar haka, sai ce ya Rasulullah, man abi, gaban jama'a saboda su ji, wato yau da yayi tawakkaltu ala Allah. Idan annabi ya faɗa ya faɗi ba wanda ake cewa ubansa ba ne, to shi kenan asirin ya tono gaba ɗaya. In ko annabi ya ce wannan dai da aka ce ubansa shine ubansa ne, to shi kenan ya kuɓuta, ba wanda zai kuma cewa ba haka ba, yanzu ya dogara ne ga Allah kawai. Sai ce ya Rasulullah, man abi? Sai annabi ya ce abika Kuhafa. Sai faɗi wanda ake tunani shine uban nasa. To turan nan sai maganar ta kawo. Sai wani ya tashi shi ko sai ce ya Rasulullah, aina abi, ina ubana yake? Sai annabi ya ce abuka bin nari, ubanka yana wuta. Sai wannan ya tashi ya ce ya Rasulullah, aina abi? Ya ce abuka bin nari, ubanka na wuta. Sai annabi ya ce saluni. Annabi ya fushi kenan, kaga ana tona asiri. Sai ce ku tambaye ni duk abin da ka tambaye ni, wallahi zan ba ku amsa. Sai wannan ya tashi ya ce ya Rasulullah, man abi? Ya ce huwa bin nari, ubanka na wuta. Sai wani ya tashi, sai Abubakar ya zama ya sheko ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gurfana ya ce radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Ya ce ya Rasulullah, kai haƙuri, kai haƙuri, waɗanda mutanen ƙauye ne. La ilaha illallah shine radina billahi rabban wa bil Islami dinan, al islam huwa dinuna, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sauka da hushin da yake yi. To shine Allah ya ce in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Idan kuna irin waɗannan tambayoyi ana saukar da Qur'ani, ba za a bayyana abubuwan nan ba. Can an halatta mu kuna yin abinku ba ku sani ba, Allah ya bar shi. Annabi ya ce da uni ma taraktum bi, duk abin da bai muku bayar da Allah ku bar shi, ku dinga idan kuka bincika za a sauko da aya a haramta shi.
Wa in tasalu anha hina yuzul tubda lakum afallahu anha. Amma da kuka yi shekaran jiya da jiya da dazu da wanda kuka yi, kuka tada, kuka sa manzo Allah ma ya fushi. To idan annabi ya fushi fa, Allah fushi yake yi. Idan ko Allah ya fushi fa, duniya tana iya tashi gaba ɗaya, kowa na iya halaka. To Allah ya yafi anha ga waccan ɗabi'un da kuka yi ta yi ɗin nan. Wai an kawo shi kan lamiri na jam'i ne kuka kan shi anha ɗin nan, ga waccan ɗabi'a kin da kuka yi, ɗabi'un da kuka yi. Afallahu anha wallahu ghafurun halim. Allah mai yawan gafara ne ko mai haƙuri ne, yana da yawan haƙuri Allah. Abinda kuka yi nan duka ya riga ya fi, tabaraka wa ta'ala. To sauƙi fa ina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wanda ya sallah bai san alƙibla ba, an ce ne mutum yayi ijtihadi. To ko da yake malaman fuqaha sun ce idan mutum bai da tabbaci da alƙibla yake, to shikenan an ba da zaɓi biyu: ka yi kirdado, ka duba, ka duba, ka kware, ka yi kwakwaf, ka ce to nan ne alƙibla, to sai ka yi sallah nan. Na ɗaya kenan. Na biyu shikenan sai ka yi sallah kusurwa huɗu. Kaga wannan ya zama ihtiyadi, in dai ba ka gajiya, ka yi wannan gefen, ka yi gabas, ka yi yamma, ka yi kudu, ka yi arewa, in duk da irin ta bayyana dai kaga ka yi daidai. To wannan hukunci suka bayar. To in kan kana da uzuri kam, ka san mutanen mu na yanzu, ka san mu yanzu kulikal insanu min ajal. Wani yayi min azhar ce shi huɗu nan ya koma huɗu nan, huɗu nan, huɗu nan, zai ga kila mota za ta bar shi, ko bashin sa da yake jira a bashi yanzu lokaci zai kure. To amma dai an ce kai kirdado sai ka abin nan. To ko da yake amma an ce fa idan mutum ya je gari fa yana ba wani garin musulmi ne, alƙibla na bace masa, sai ku da diba mihrabi mana, ko ya samu wanda zai tambaya min nan ba mihrabi gidan liman, ko ya tambayi musulmi mana. To in duk wannan ya ci tura masa kila babu musulmi, ya ce ba musulmi ne ko ba mutane, sai ya sallah, sai da safiya ta wayi ya gane ba ne alƙibla ba ko, to sallan da ya yi a mazhabin mu, ko da yake a cikin mazhaban namu wasu ce ya maida, amma dai baya maida wa sallan yayi. Ko shi kai sallah sabanin alƙibla, daga baya ka gane ba alƙibla, balle ma lokacin ta ya fita. Inda magana take, idan lokacin ta bai fita ba, tunda lokacin ta ya fita ba dai shikenan, insha Allah, insha Allah Allah ya karɓa masa. Amma ya to Allah ya mana gafara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani mu da mutuncin mu. Abinda muke so duka na alkhairi Allah ya ba mu, wanda muke neman kariya na sharri kuma Allah ya kiyaye mu. Allah ya biya bukatun mu, Allah ya biya bukatun wanda suke da musu addu'a. Allah ƙasar mu ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, tashin hankalin nan duka Allah ka ɗauke mu da shi. Marasa lafiya mu masu jinya gida da asibiti duka Allah ka ba su lafiya. Matahiyan mu Allah ya kawo mana su lafiya, ya kiyaye kowa da kowa musulmi duk inda yake. Kasar mu Najeriya Allah ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Masu kawo rikici Allah kai mana maganin su. Masu mulkin ƙasar mu da sarakai da dukkanin dai masu kula da kamfuna ko wasu ma'aikatun ne, Allah ka aza mana su ga daidai, Allah ka ture mana su ga abin da ba daidai mu ma Allah kai mana haka. Duk musulmi.